Bismillahirrahmanirrahim. Matata ce. Babi na 11. Kallon Nasirin ta yi ta ce, "Don Allah yi wa Jamila magana ta haɗo min kofi." To, ta faɗa tana niyyar fita, da gudu Bila ta bi ta. Girgiza kai Momi ta yi a ranta tana jinjina yadda Bila ke son Nasirin. A tare suka dawo, lokacin Momi na waya. Hakan ya sa bata faɗa mata saƙon ba. Dariya Momi ta yi ta ce, "Kenan baka yarda da Habibi ba. To idan ka zo ka gasgata." Yanzu haka Bila tana hannun mai renon, Aliyu. "Na yarda Momi, amma da kika ce baƙa mummuna na san Bila sarai ba za ta yarda da ita ba. Yarinyar da ƙyar take." Dariya Momi ta yi ta ce, "Shi kenan tunda baka yarda ba. Ina Yaya? Yaushe za ka dawo? Ka san na yi kewarka da yawa." "Uncle yana Saudiyya Momi, kin san na rasa me yasa har yanzu Uncle bai zaman wata ɗaya a Egypt. Ko ba taron komai sai ki ji shi a Saudiyya. Kuma wani lokacin ba umara yake zuwa ba, ƙilan ya fi jin daɗin hutu a can ne. Ban san lokacin da zai dawo ba, kuma dole sai ya dawo zan taho. Saboda ya bar mun nauyiyyuka da yawa, duk na yi missing ɗinku." "Allah ya dawo da shi lafiya, har yanzu bai haƙura da neman matar nan ba, da ƙila ma sun jima da mutuwa." "To Allah ba su sa'a, lamarin Yaya sai shi." "Amin Momi, haɗa ni da Bila na ji muryarta, na yi kewarta da yawa." "Ok to Habibi." Kallon Bila ta yi ta ce, "Baby, zo ga daddynki za ki waya." Maƙale kafaɗa ta yi tana shigewa jikin Nasirin. Momi na zaro ido ta ce, "Daddyn?" Gyaɗa kai ta yi tana turo baki. Dariya Momi ta yi ta ce, "Ko laifi daddyn ya yi?" Gyaɗa kai ta sake yi. Dariya Momi ta yi ta ce, "Nabila, fi'ilincinki Allah ya yi yawa da shi." Kafin ta ce, "Ka ji ba ta amsa, ka yi laifi." "Laifi kuma Momi? To yaushe na yi mata laifin?" "Rabu da ita, za mu rama don ta yi sabuwar Momi, ni ma nan ka gan ni wulaƙanci take min. Bar ta kar ta kawo mata sweet ɗin da ka ce ka siyo." Bila na jin haka ta dire tana rugawa jikin Momi ta fara lalubar wayar. Ta amshe tana murna ta ce, "Daddy, sweet." Sun jima suna waya ana cin kati. Gwalam-gwalamtu kawai take masa yana biye ta har barci ya kwashe ta jikin Momi. Suna gama wayar Momi ta kalli Nasirin ta ce, "Kin yi shiru ko Nasirin, ba dai wata matsalar?" Tana ƙasa da kanta ta ce, "Ba komai Momi, ba ki da surutu halan har ina murna na samu mai taya hira wacce za ta ɗebe min kewar Habibi." Nan ma murmushi ta yi tana sadda kanta, a ranta ta ce, "Na lura tana son Habibin nan da yawa. Kin ce baki zana jarabawar makaranta ba ko?" Sai sannan ta ɗago ta ce, "I." Nauyayyar ajiyar zuciya Momi ta sauke ta ce, "Na so da wuri kika zo, yanzu haka an rufe registration WAEC da NECO har sun fara. Amma na miki alƙawarin next year har JAMB za ki yi, menene ambition ɗinki?" Cikin ɗoki da jin daɗi Nasirin ta ce, "Na gode Momi. Zama cikakkiyar likita shine babban burina da na mahaifiyata." "Wow, like mom like daughter. Kin gani ma likita ce, kuma na yi miki alƙawarin cika miki burinki insha Allahu." Nasirin bata san lokacin da ta saki wani murmushin murna ba. Da dariyarta ta ce, "Na gode Momi, Allah ya saka da alkhairi, ya ƙara girma." Sakato Momi ta yi tana kallon yacce take dariya. Gaba ɗaya dimple ɗinta biyu sun lotsa, sai sannan Momi ta lura da bambancin ta da Nabila. Nabila ba ta da dimple sai dai wushirya, saɓanin Nasirin da ke da dimple har biyu. Ita kuma ba ta da wushirya. Sai ta ga ma duk da kamarsu ta ɓaci amma Nasirin ta so fin Nabila kyau. A ranta ta ce, "Allah mai iko, mai yin yanda ya so." Kamannin Nasirin da Nabila sun ɓaci. Ta jima tana kallon ta kafin ta firgita ta dawo hankalinta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Na tambaye ki mana Nasirin, mamanki Balarabiya ce?" Girgiza kai ta yi ta ce, "A'a, 'yar ina ce?" "'Yar Kazaure ce, babanki fa?" Shiru ta yi ta rasa me za ta ce. To ina ma za ta ce, bayan ita ma mama ba ta taɓa faɗa mata ba. Jin ta yi shiru ya sanya Momi rabuwa da ita ta shige ciki. Ajiyar zuciya ta sauke jin Momi ba ta ƙara tambayar ta ba. Washegari Asabar Momi da kanta suka fita tare da Nasirin da Bila. Sayayyar kayayyakin sawa ta yi mata, mafi yawancinsu abaya ne kala-kala, takalma, jaka, hijabi, atamfofi da sauransu. Daga nan ma ɗinki aka biya aka ba da su, sai magariba suka dawo gida. Ita yanzu Nasirin kirkin Momi ma har tsoro yake ba ta. Sai dai kuma abin da ta lura da shi, ita kaɗai take yi wa haka. Sauran 'yan aikinta ko haɗa ido ba sa yi saboda shakka. Sannan ko fara'a ba ta musu. Ita mamaki ma take me yasa take mata girki haka kuma ita kaɗai. Ko da za ta tafi yau ma sai da aka sha dagu da Bila, da ƙyar ta tafi. A ran Momi tana so ta nemi alfarmar Nasirin ta dinga kwana nan, amma kuma kar a ce ta yi zaƙewa tunda ta lura kamar mahaifiyarta ita ma tana da buƙatar ta. Ita ma Mama dai da Nasirin ta bata labari sai da ta girgiza. Ta ce, "Daman a halin yanzu akwai masu kuɗi masu ɗaukar talakawa da muhimmanci.
Ko don ba duka aka haɗu aka zama ɗaya ba. Yau satin Nasirin guda a gidan Momi, gaba ɗaya ta fara sakin jiki da ita saboda irin jan ta jiki da take, tamkar 'yarta take jin ta. Hakan ya sa ta fara sakin jiki ita ma nata jikin. Tana zaune sanye da doguwar rigar da Momi ta saya mata. Sosai ta yi kyau, tana gyarawa Bila gashinta sai sheƙi yake. Talfon ɗin da ke kan center table ta yi ringing. Kallon ta ta yi ganin yacce take ringing tun ɗazu, ga shi Momi na wajen aiki. Bare ta kira ta ta ce ana kiranta. Jin wayar na kuma ringing ya sanya Bila zamewa tana nufar wajen. Ganin za ta kada ta amshe ta, ta amsa kamar yadda ta ga Momi na yi. "Hello Momi, kina ina? Tun ɗazu ina ta kira ba kya picking." Gabanta na faɗuwa da bata san dalilin hakan ba, cikin rawar murya ta ce, "Ba ita ba ce, tana wajen aiki." Daga inda yake sai da ya miƙe jin muryar da ko yana maye ya ji ta, ya san wace ce, mamallakiyarta. Cikin firgici ya ce, "Ke ɗin wace ce?" Jin yadda ya maganar ya tsorata Nasirin, tana zaro ido ta ce, "Ko ɗan nata ne? Kai ni ma mai ya kai ni ɗagawa? Hello, kina ji na?" Ta ƙarasa tsinkayar muryarsa cikin wayar. Bata san sanda ta ajiye ba, a tsure tana ɗaukar Bila ta ce, "Mu je mu ƙarasa a ɗakinki." Har suka gama gyaran gashin gaban Nasirin na faɗuwa. Tana tuna da muryar da ya mata magana. "Nasirin, ke ce kika amsa waya da aka kira ɗazu?" Momi ta faɗa tana shigowa ɗakin. Cikin rawar murya ta ce, "I, ni na ɗaga Momi, don Allah ki yi haƙuri. Na ga ana ta kira ne shi ya sa." Momi na sauke ajiyar zuciya ta zauna gefen gado tana dafo ta ta ce, "Kwantar da hankalinki, ba fa wani abin damuwa ba ne. Na taɓa faɗa miki kina kama da 'yata ko?" Gyaɗa mata kai ta yi ta ce, "I Momi." "To ba iya kama ba, hatta muryar ku ɗaya take. Na san za ki ɗan fuskanci ƙalubale ta dalilin kamanninki da marigayiya. Ina son ki yi min alƙawarin duk rintsi ba za ki guje mu ba ko don soyayyar da Bila take yi miki. Na san ba za ki so ta yi maraicin uwa ba bayan maye mata gurbin mahaifiya da kika yi." Jiki a sanyaye ta ce, "Insha Allah Momi." Bayan barin Momi ɗakin ta jima tana nanata maganganun da Momi ta yi mata. Tana son ta fahimta wani abu, wace ce wannan wacce kamanninmu ya ɓaci haka? Me yasa Momi ta yi min maganar kar na guje su bayan duk alkhairan da suka yi min? Wace ce mahaifiyar Bila? Na ji an ce ta rasu. Ko ita ce wacce muke kama? Take ta ji gabanta ya faɗi ganin kamar kanta ya fara ɗaukar caji yana neman juyawa ya sanya ta saurin barin tunanin. Momi ce zaune a makeken falonta tana taunar tufa, duk da hankalinta na ga wayarta da ke ruri. Ƙin ɗagawa ta yi tana girgiza kai ta ce, "Aliyu Case." Wani kiran ya kuma shigowa, kamar ba za ta ɗaga ba ta ɗauka. "Momi, ki faɗa min wace ce, kina min wasa da zuciya." "Momi, wallahi na ji muryar Nabila ta ɗauki wayar." "Me yasa Momi komai na ce sai ki ce zaucewa ce?" "Wallahi Momi, na ga Nabila kin ce gizo ne. Na ji muryar ta cikin gidanmu, shi ma kuma kin ce gizo ne. Momi, ɗaukar mahaukaci kike min ko me?" "To ko ma wace ce, gobe zan shigo ƙasar zan ga wace ce." Sai da ta gama sauraron sa tsaf ta cikin wayar kafin ta ja numfashi. Ta kira shi da kakkausar murya ta ce, "Habibi, kana ji na? Kar ka sake ka taho gobe, ka bari Yaya ya dawo, akwai abin da nake son nuna maka mai matuƙar muhimmanci, amma ina son ka natsu, kar ka taho har sai Yaya ya baka umarni. Duk wannan maganganun ka ajiye su a gefe, ma yi su daga baya, ka ji?" "Ni dai Momi gaskiya na gaji, gobe zan taho, zan kira uncle ɗin kawai, ko ma meye ban ga amfanin zamana a nan ba." Momi na haɗa fuska ta ce, "Musu za ka yi da ni Aliyu? Tunda ba ka jin abin da na faɗa maka shi kenan, ai sai ka dawo gobe ɗin, tunda ba za ka bi umarnina ba." "Amma Momi." "Amma me?" "Sorry Momi, shi kenan, please kar ki yi fushi." Tana sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ai ka san ba na fushi da Habibina. Ka kula min da kanka ka ji? Da fatan kana cin abinci da yawa ko? Ka san ka dawo na ga ka rame ɗin nan sai na ci ka tara. Ina son ka zo min ka yi ƙiba yanda zan tabbatar da kana cikin kwanciyar hankali." Duk da baya cikin yanayi mai daɗi sai da ya murmushi ya ce, "An gama Momi na. Ki gaishe min da Bila, ki kula min da kanki, goodbye." "Okay, bye Habibi." Suna gama wayar Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Aliyu rigima kamar mace." Kafin ta saki murmushi tuno da irin yadda Nasirin ta tsure. Abin da ta lura, yarinyar akwai tsoro. Saɓanin Nabila, halinsu da bambanci sosai. Ko don dole ma halayyarsu ta bambanta tunda kamanninsu ne kawai suka yi iri ɗaya. Sai kuma lurar da Momi ta yi Nasirin akwai kunya, kawaici, natsuwa. Uwa uba haƙuri da shi ne babban abin da ya fi burge ta a halinta. A daddafe yau har sati 2, wanda cikin sati biyun Momi ta samu Mama Laure ta nemi alfarmarta Nasirin za ta dinga kwana. Sai dai ba wai ta riƙe ta duka ba, za ta dinga warar lokaci ana kawo ta tana ganin mamanta. Idan kwanan ma ta so duk tana da dama, wanda hakan sosai ya yi wa Nasirin daɗi.
Shaƙuwarsu sai ninkuwa take da Bila, abin har burge mutane yake. Suke kullum Nasrin tana yi wa Mama maganar Nabila. Yau dai Mama ta ce, ni dai a kawo min Bilar nan na gani. Da murna Nasrin ta ce, insha Allahu gobe za mu zo tare. Mama ki ganta, na san ke ma sai ta shiga ranki. Washe gari Momi har ta fito za ta aiki, Nasrin ta biyo ta tana jin nauyin abin da za ta faɗa. Tana 'yar in'ina. Tana kallon ta ta ce, me kike son faɗa min? Nasrin kika kasa faɗa kanki tsaye. Tana ƙasa da kanta ta ce, Momi daman mama na ce ta ce tana son ganin Bila. Shi ne na ce an jima direba ya kai mu idan kin yarda. Dukan wasa Momi ta kai mata a baya ta ce, ja'ira. Daman saboda wannan ne kika kasa faɗa min. Bila ai 'yarki ce, kina da daman zuwa ko ina da ita. A dawo lafiya, ki gaishe da maman naki. Sai dai na samu lokaci na je ko ta zo mu gaisa, ba mu taɓa haɗuwa ba. Cikin murna Nasrin na dariya ta ce, to Momi na gode, a dawo lafiya. Sai da ta raka ta har mota kafin ta koma ciki, inda ta baro Bila tana wasan keke. Ta baya ta rungumo ta ta ce, albishirinki. Tana dariya ta ce, Momi. Tana ɗaukar ta sama da ita ta ce, yau za mu je ki ga mamana. Yau za mu fita tare ki yi murna. Tsalle-tsallen murna ta fara, ita ma ta biye ta suna ta tsalle suna dariya. Kafin ƙarfe 2 sun shirya sosai. Nasrin ta yi kyau cikin black abayarta mai shegen kyau. Ta yafa gyalen rigar naɗin Larabawa sak ta fito Balarabiyar asali. Bila ma ta ɗau mata wankan riga da wando, gashin nan nata ya sha gyara kamar ka sace ta ka ruga. Tana ɗaukar ta suka fito falo. Jamila na ganin su ta washe baki ta ce, wow Nasrin amma kun yi kyau wallahi kamar uwa da 'ya. Kin ga yadda kuka yi kyau gaskiya sai na muku hoto, jira na ɗauko wayata. Ta faɗa tana rugawa ɗakin su. Murmushi Nasirin ta yi don yanzu suna shiri da Jamila sosai, tunda ta fahimci ba fatalwar ba ce, kama ce kawai. Lokacin da ta fito da 'yar wayarta ba ta wuce ta 15,000 ba, duk da ba kyamara mai kyau wayar amma sai da suka yi masifar kyau. Kafin su fito ko ma'aikatan gidan sai da suka dinga kallon su gwanin burgewa kafin direba ya ɗauke su. A hanya Bila sai zillan murna take an fito yawo, ga cakulet ɗinta da take ta sha. Har suka isa gidan da sallama Nasrin ta shiga tana kiran "Mama, Mama." Mama da ke toilet ta yi gyaran murya. Bila dai kallon gidan take har wani yatsuna fuska take. Lura da haka ya sanya Nasrin hararta ta ce, "Gidan namu kike wa haka?" Ganin ta haɗa fuska ya sanya ta girgiza kai tana lafewa a jikinta. Ajiyar zuciya Nasrin ta sauke a zuciyarta ta ce, "Insha Allah sai na baki tarbiyya nagartacciya Bila. Ji yarinya ƙarama wai har ta san ƙasƙantaccen wuri. Wannan ɗabi'ar ta wasu ɗiyan masu kuɗin ai ba mai kyau ba ce. Insha Allah Bila ta sai kin taso da son talaka da tausayinsa." Tana tsaka da wannan tunanin kaka ta fito tana cewa, "Wa nake ji ina sallah kamar Nasmin ɗiyar albarka?" Da fara'a Nasrin ta ce, "Eh ni ce kaka." Kaka na shimfiɗa tabarma ta ce, "Shi ne kika tsaya a tsaye kamar baƙuwa, wa nake gani hannunki kamar fi'ilar yarinyar nan? Garin ya kika fito musu da 'ya? Nasmin ko so kike yi ki mana buƙulu yarinyar da ko tsakar gida na ji an ce ba a fita da ita." To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha.